Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da yammaci, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. 'Yan ta'adda da dama sun halaka a sakamakon rikicin da ya barke tsakaninsu a arewacin Najeriya. Adadin mutanen da suka mutu a sakamakon zabtarewar ƙasar Uganda ya zarce 20. Ƙasashen Faransa, Jamus da Birtaniya sun sha alwashin dakatar da yaƙin Gaza. To madalla, yanzu kuma sai a gyara zama don jin cikakkun labarin. Akalla 'yan ta'adda 30 ne suka mutu a sakamakon faɗan da ya barke a tsakaninsu saboda rashin fahimtar juna wajen rabon dabbobin satar da suka samu a yankin Gumi da ke jihar Zamfara ta Najeriya. Wani ɗan jarida mai zaman kansa, Munir Sani Fura, ya shaida wakilinmu Faruk Muhammad Yabo yadda abin ya faru.
To, abin da ya faru a cikin wannan makon, an samu kai hare-hare su barayin dajin inda suka bar yankin dajin Bagega da kuma na Gando da ke karamar hukumar Anka da Bukkuyum, inda suka kai hare-hare a karamar hukumar Gurmi da ke jihar Zamfara da kuma wasu ƙananan hukumomi irin Tureta da Shagari da wani yanki na karamar hukumar Yabo da ke jihar Sokoto. To, bayan sun kwaso waɗannan dabbobin sun dawo dajin Bagega kusan Kawaye, an zo a raba waɗannan dabbobin. Dama yaran Kacalla guda biyu ne, da kwai yaran Kacalla Halilu da kuma yaran Kacalla Bello Ƙaura, wanda ƙani ne ga marigayi Shaɗari wanda aka kashe. Sun zo sun raba dabbobin. To, raba dabbobin bai ma wasu daga cikin su daɗi ba, kamar suna ganin ba a yi musu adalci ba, sai rikici ya tashi suka ci gaba da harbin junansu. Bayanan sirri da muka samu, akwai mutum 20 wanda su suka fara mutuwa, sannan akwai 30 masu harbin bindiga.
Ɗan jarida Munir Sani daga jihar Zamfara da ake arewacin Najeriya. Hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta fara bincike kan matar nan da ta yayyaga fasfon ɗin mijinta jim kaɗan bayan isarsa Najeriya daga birnin London. Ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ɗauke da sa hannun kakakinta Kenneth Udo, ta ce za a tuhumi matar da laifin cin zarafin ƙasa ta hanyar lalata fasfo, laifin da ya ci karo da sashe na 10 ba cikin baka na kundin dokokin da suka kafa hukumar. A ƙarshen makon da muke ban kwana da shi ne faifan bidiyon yadda matar ta ƙwace fasfon mijinta tare da yayyaga shi karaɗe shafukan sada zumunta, sai dai har yanzu matar da mijinta sun kasa faɗar dalilin da ya sa ta ɗauki wannan mataki. Hukumar ta ce ba za ta limanci wannan rashin ɗa'a ba, don haka ya zama wajibi ta gurfanar da matar da aka bayyana sunanta da Mrs. Egiebo a gaban kotu don ta girbi abin da ta shuka. Nan kuma hukumar da ke kula da 'yancin addini da wato ta Amurka kenan ta fitar da wani rahoto da ya bayyana cewa ana tauye haƙƙin gudanar da harkokin addini a Najeriya. Hukumar ta ƙara da cewa yin hakan na ɗaya daga cikin ababen da ke haifar da matsaloli ko kuma rikice-rikicen da ke da alaƙa da addini. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban rahoton.
Hukumar ta USCIRF ta bayyana cewa bayanan da ta tara sun nuna yadda wasu tsare-tsare da ke shimfiɗa a ɓangaren samun 'yancin tafi da harkokin addinai da ke haifar da takura ga 'yancin tafi da lamuran addini tsakanin al'umma a Najeriya, a yayin da ta ƙara da cewa a halin yanzu akwai jihohi da dama a ƙasar da ke aiwatar da dokoki wajen gurfanar da mabiya addinai da suka hada da Kiristoci da Musulmi da kuma wasu mabiya addinan tare da zartar musu da hukunci a kansu. A cikin rahotonta na shekara-shekara na shekarar 2024, hukumar ta ce gwamnatin ƙasar ta kuma ci gaba da kawar da kai akan munanan hare-haren da ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su ISWAP da Boko Haram da sauran kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ke yi a ƙasar. Hukumar ta USCIRF ta ci gaba da cewa wannan tashin hankalin babu wanda ya bari, domin yana shafar ɗumbin Kiristoci da Musulmi a jihohi saboda babu inda suka keɓe wajen kai hari, tare da kira ga gwamnatin Najeriya na ganin ta tashi tsaye a harkokinta na shawo kan matsalar wacce ta ci ta cinyewa.
To, an gaishe da Nasiru Sani. Gwamnatin Poland ta musanta zargin cewa akwai 'yan asalin ƙasar ta da aka kama da laifin ɗaga tutar Rasha yayin zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da aka gudanar a Najeriya farkon watan nan. An dai kama 'yan ƙasar ta Poland a jihar Kano da ke arewacin ƙasar bisa laifin ɗaga tutar Rasha. Daidai ta wato ta cikin sanarwar da ta fitar, Poland ɗin ta ce 'yan ƙasar ta ba za su aikata haka ba, don ko hotunan zanga-zangar zai yi wuya a ce sun ɗauka. Baya ga 'yan asalin Poland, an kuma kama wasu 'yan asalin Spaniya guda shida daban waɗanda su ma aka kama su da makamancin laifin.
To hukumomin mulkin soja a jamhuriyar Nijar sun hana hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP a wasu sassan ƙasar. Ma'aikatar cikin gida ta sanar da haka. Domin jin tasirin matakin, mun ji ta bakin Alkasim Abdulrahman daga jamhuriyar Nijar ɗin.
To, babban abin da ya kamata a sani abu biyu ne. Aksarin lokuta wa'annan hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya ko da hukumomi masu zaman kansu, idan suna irin wannan binciken, wani abu ne wanda ba su yin shi ma a bayyane, tunda wani abu ne wanda za a ciya wanda ke cikin aikinsu. Duk sahiya ta Allah ana ba da rahoto bisa abubuwan da suka faru, kuma ana nazarin wa'annan rahoton kuma ana rubuta su. To kaga wani abu ne wanda al'adance dama ana yin shi, kuma duka ƙasashen duniya sun amince. Yanzu magana da ke da kwai, wani dalili ne ya sa aka bayyana za a yin shi haka a hukumance har za a zuwa a ziyarci jihohi, kuma wani dalili ya sa aka hana? Kuma abin da ya kamata mutane su sani, aksari wa'annan ƙungiyoyi suna aiki ne da ma'aikata ko na ƙasashen waje ko da ma'aikata na cikin gida, tunda za a je a kai agaji wani bi mutane ne wanda suka 'yan gudun hijira ko na cikin gida ko na waje da sauransu, ko kuma a je wani wuri ma inda ba kowa yake zuwa ba. To dole sai an tattara bayanai kuma a yi nazari. Sai dai abin da ya kamata yake da muhimmanci, ya kasance su bayanan da ake tattara da nazarin da ake ya kasance yana amfani ne kacokam ga ayyuka na agaji, kai ya kasance yana amfani ga wata manufa wadda take iya ba da dama ko a cuta ma ƙasa. Amma dai ita ƙasa tabbas wadda ake gudanar da ayyuka cikinta, to dole kuma ƙasa ya kasance tana da ƙarfi na sa ido na ta ce a yi ko ka a yi.
Alkasim Abdulrahman, mai sharhi kan lamarin yau da kullum a jamhuriyar Nijar. Shugaban Chadi Muhammad Idris Deby ya jaddada aniyarsa ta yakar cin hanci da rashawa da yanzu haka ya zama wutar daji a ƙasar. Deby na farta waɗannan kalamai ne a jiya Lahadi yayin zagayowar bikin ranar da ƙasar ta sami 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Sha'anin cin hanci da rashawa zancen gaskiya ne da kowa baya son ya faɗa. Don yakar wannan mummunar tabi'a da ke cigaba da samun gindin zama a cikin al'ummarmu, mun ƙarfafa matakan yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma muna ba su cikakken goyon baya. Musamman hukumar da aka samar domin kula da wannan sashen. Babu sha da baya game da aniyar da muka ɗauka na yaƙar wannan wutar dajin. An baiwa gwamnatin umarnin yin aiki ba sani ba sabo kan duk wanda aka samu da hannu a wawashe ko ta'annati da dukiyar jama'a. Ya dace mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ta hanyar saka 'yan ƙungiyoyin fararen hula da sarakan gargajiya wajen gina tsaftatacciyar al'umma mai kishin ƙasa wadda za ta gudanar da aiki cikin haske da adalci wa jama'a.
Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno. To anan kuma adadin mutanen da suka mutu a sakamakon zabtarewar ƙasa a Uganda ya ƙaru zuwa 23 yayin da ake ci gaba da ayyukan ceto bayan ibtila'in da ya wakana ranar Asabar a babban birnin ƙasar Kampala. Kakakin 'yan sandan Kampala Patrick Onyango, wanda ya bayyana sabon adadin, ya yi ƙarin haske kan halin da ake ciki.
We managed to rescue
Mun yi ƙoƙarin ceto kimanin mutane 10 da ransu, kuma yanzu haka suna samun kulawa a asibitocin Mulago da kuma St. Stephen. Amma akwai fargabar har yanzu mutane na ƙarƙashin ƙasa. Wannan ne ya sa muka ƙaro kayayyakin aiki na tono ƙarƙashin ƙasa domin fitar da gawarwaki da laka ta binne.
Which are still down.
Kakakin 'yan sandan Kampala Patrick Onyango. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Zambia sun fara tattaunawa a game da yadda za a sake buɗe iyakokin ƙasar da aka kulle su a baya, abin da ya dakatar da zirga-zirga tsakanin al'ummar ƙasashen biyu. Ministan kasuwanci na Zambia Chipoka Mulenga ne ya sanar da rufe iyakar bayan da Congo ta sanar da hana shigar mata da lemukan sha na kwalabe da barasa daga Zambia, lamarin da ya tayar da ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga. Tuni mahukuntan ƙasashen biyu suka fara gudanar da wani taro ta kafar sadarwar Zoom don duba hanyoyin da za a bi wajen buɗe iyakar da kuma warware matsalolin da suka haddasa. A nasa ɓangaren, ministan harkokin kasuwanci na Congo Julien Paluku Kahongya, ta cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce ƙasar bata sami wata sanarwar rufe iyakar daga Zambia a hukumance ba, don haka matakin ya zo mata da mamaki.
Mazauna wasu ƙauyukan gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce adadin mutanen da 'yan ta'adda suka yi wa kisan gilla a yankin ya ƙaru zuwa aƙalla 18, saɓanin alƙalman farko da aka bayyana. Kinos Kajuto, jagoran wata ƙungiyar fararen hula da ke garin da aka kai wa hari a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ya yi mana ƙarin haske.
Bila ya mauaji
Yawan waɗanda 'yan tawayen ADF suka yi wa kisan kiyashi a garin Babila Bakeku da ke yankin Beni a ranar Asabar da ta gabata ya ƙaru daga mutane 10 zuwa 18, yayin da kuma aka sace wasu 14. Mun daɗe muna nanata cewar waɗannan miyagu suna shawagi a yankunanmu, kuma sojojinmu suna sane da hakan, amma suka gaza ɗaukar matakan kare rayuka da dukiyar jama'a. Sojojin da ke da sansani a Mamove, ta yaya kuke son mu shaida muku cewar sun gaji, kuma hakan shine dalilin da ya hana su baiwa mutane kariya?
Kile ambao wanapaswa kufaa kwa ajili ya kulinda raia na mali yake.
Kalaman Kinos Kato, jagoran wata ƙungiyar farar hula.
RFI.
Tunan kuma gasar wasannin motsa jiki ta Olympics da ta gudana a birnin Paris ta burge duniya tare da jaddada kimar ƙasar Faransa a idanun ƙasashen duniya. Sai dai yanzu da aka kammala ta, Faransa za ta koma cikin gutsurtsomar siyasa da ta faɗa ciki gabanin gasar. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Bayan kammala bikin rufe wannan gasa a ranar Lahadi, yanzu dole shugaba Emmanuel Macron ya fuskanci yadda zai ci gaba da bullowa rikicin siyasar da ya haddasa, wanda ya jingine shi har zuwa ƙarshen gasar. Yanzu akwai batun guraben ayyukan yi da kuma yi wa kasafin kuɗi kwaskwarima da suka kunno kai, ga kuma yadda ake da yakinin cewa masu zaɓe za su bayyana fushinsu ta wurin ƙuri'unsu nan gaba. Akasarin Faransawa da aka tattauna da su a ƙarshen makon da ya gabata sun bayyana takaicin farkawa daga abin da suka kira mafarki mai daɗi, inda suka nuna baƙin cikin komawa gidan jiya, wato tunanin cewa babu gwamnati, ga kuma gutsiri tsoma a majalisar dokoki duk da lagwada da suka sha a yayin gasar wasannin. Idan ba a manta ba, shugaba Macron ya yi wata kasada a siyasance inda ya kira zaɓen gaggawa 'yan makonni gabanin gasar Olympics, amma masu zaɓe suka ki baiwa jam'iyyarsa ta 'yan tsaka-tsaki rinjaye. Bayan da aka gaza cimma matsaya a tattaunawa da masu sassaucin ra'ayi, Macron ya ayyana hutu na siyasa har sai bayan gasar wasanni, inda yanzu ya zame masa dole ya naɗa firaminista zuwa tsakiyar watan Agusta.
To ƙasashen Jamus, Faransa da Birtaniya sun buƙaci gaggauta kawo ƙarshen yaƙin Gaza tare da sakin ilahirin fursunonin Isra'ila da ke tsare a hannun Hamas da ma kawo ƙarshen har-haren Iran da ƙawayenta kan Isra'ilan. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Sanarwar haɗakar da ƙasashen uku na Faransa, Jamus da kuma Birtaniya suka fitar a safiyar yau Litinin sun buƙaci ɗaukar dukkanin matakan da suka dace don kaucewa sake ta'azzarar yaƙin na Gaza. Sanarwar ta rawaito shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz na cewa dole yaƙin ya kawo ƙarshe a yanzu, yayin da Emmanuel Macron na Faransa da Keir Starmer na Birtaniya, waɗanda manyan magoya bayan Isra'ila ne tun bayan faro yaƙin, suka bayyana buƙatar Iran da ƙawayenta irin Hezbollah a Lebanon da Houthi a Yemen su kawo ƙarshen hare-haren da suke kai wa Isra'ila. A cewar ƙasashen uku, hare-haren Iran da 'yan kurarta na yin karan tsaye ga fatan da ake na cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin na watanni 10. Kiraye-kirayen buƙatar tsagaita wutar na zuwa ne bayan hare-haren Isra'ila na ƙarshen mako kan makarantu biyu da ya kai ga kisan mutane kusan 100, wanda ya mayar da adadin mutanen da ƙasar ta kashe daga watan Oktoba kawo yanzu a Gaza zuwa mutum 39,000 da ɗoriya. Haka zalika, kiran na zuwa a wani yanayi da Amurka ta yi umarnin girke manyan jiragen yaƙin ruwa a tekunan Gabas ta Tsakiya na baiwa Isra'ila kariya bayan Iran ta sha alwashin ɗaukar fansa kan kisan jagoran Hamas Ismail Haniya a watan jiya.
Mataimakin shugaban Iran Muhammad Javad Zarif ya sauka daga kan mukaminsa kwanaki 11 kacal bayan da ya kama aiki a zaɓen da aka gudanar. Ta cikin wani jawabi da ya wallafa a shafinsa na X, Javad ya ce ya haƙura da aikinsa a sakamakon dalilai da dama da suka haɗar da rashin gamsuwa da tsarin ministocin da shugaban ƙasar ya naɗa. A Lahadin da ta gabata ne Pezeshkian ya sanar da jerin mutanen da za su jagoranci majalisar zartaswarsa, ciki har da mace guda ɗaya, matakin da bai yi wa jama'a da dama daɗi ba. Baya ga matakin sanya mace cikin majalisar zartaswar, akwai wasu daga cikin na gaba-gaba a gwamnatin Ibrahim Raisi da ta gabata. A nan kuma bayanai na cewa sama da mutane 700 ne suka tsallaka gaɓar ruwan Birtaniya, adadi mafi yawa da aka gani a rana guda tun bayan da Keir Starmer ya karɓi ragamar ƙasar a matsayin firaminista. Hukumomin Faransa sun ce cikin wannan adadi bakin hauren guda biyu sun rasa ransu, abin da ya kai adadin waɗanda suka mutu a ƙoƙarin tsallaka iyakar Birtaniya a bana zuwa 25. Bayanai sun ce mutane 703 ne suka Tsallaka iyakar cikin jiragen kwale-kwale guda 11.